Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman, kashi na 34. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba APX domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Inna na kallon Mujahid ta mika masa wayar tana washe baki ta ce, "Ka yi min saving ɗin lambar Bulasawa ne." Mujahid ya amshi wayar yana kallon namba. Inna ta zauna ta ce, "Kai, amma yaron ya kyauta, wallahi na ji daɗi. Kaga alamar zai riƙe min jika da kyau kenan. Gashi gobe ya ce zai shigo, sai in baka 500 ɗita. Ka shiga kasuwa ka siyo min kayan miya da nama lafiyayye, in masa miya mai kyau." Mujahid ya zauna kan kujera har sannan bai daina kallon ta ba ta ce, "Ka min saving ɗin lambar mana, kan lambar ta ɓace." Mujahid ya gama danne-dannensa ya miƙa mata wayar. Ta amsa ta ajiye ta ce, "Dole in tashi da sassafe kenan gobe. Bari ma in ɗauko maka kuɗin, kar ka manta ka tafi baka amsa ba, rasa ɗan aiki." Mujahid da ke ƙoƙarin controlling ɗin zuciyarsa ya ce, "Ki dai ba Yusuf." Inna ta gwalo ido ta ce, "Waye kuma Yusuf?" Mujahid bai tanka mata ba ya ce, ta ce, "To bari ka ji. Rabansa da ya tako nan ya gaida ni tun ran da ya abin kunya nan. To dama idan ya zo da wani idon zai kalle ni. A ba ruwana, ni ba na buƙatar shi. Ga dai ka." Mujahid na gyaɗa kai ya ce, "Ita kuma yarinyar nan ki ce mata wallahi idan ta sake gani na ta kwasa a guje sai na sa ta kuka a gidan nan." Inna ta ce, "O Allah, yau na ga jaraba. Ba za ta gudu ba kana cutar ta, Mujahid. Ni ne fa na koya mata ta dinga gudu idan ta ranka. To me za ta tsaya ta maka idan ta ranka? Ni dai ba ruwana, ka dinga jin tsoron Allah. Ai ta ma kusa aure, ta huta da fitinarka. Sai in ga ko gidan mijin za ka bi ta kana cuta ta kuma. Ta sai ka ƙare a kurkuku don Bulasawa ɗauri ka zai yi. A fita da kai ƙasashen Turai a maka hukunci. Kaga sai ka bar Amadu da Bukar da kashe maƙudan kuɗaɗen da suka fi ƙarfinsu. Idan ba haka ba kuma ka ruɓe a kurkuku in shiga uku." Miƙewa Mujahid ya nufi ƙofa fuska ɗaure. Inna ta ce, "To kuɗin cefanen fa baka amsa ba fa, ko za ka siyo min da kuɗinka?" Washe gari da safe Iman na shan shayin da Inna ta haɗa mata, Inna ta ce, "Wai me yasa kike gudun ƙaton can ne? Hala laifi kika masa ko?" Iman ta ki cewa komai da farko, can kuma ta ce, "Ba komai, ni ba na son yana kula ni a gidan nan, ni ma kuma na daina kula shi. Don Allah ki taya ni gaya mishi, Inna." Da gaske ta faɗa kan Inna ta ce, "To ai hakan ya fi ma, kin ga babu ta yanda zai dinga cutar ki kuma. Wahalan da ya yi a kanki a baya Allah ya saka mishi. Idan kuma biyan sa yake so a yi sai ya faɗa min nawa ne. Bai gagare ni daga ɗaya daga gidajena na gado ban sayar na biya shi. Kuma ba ƙaramin aikin Bulasawa ba ne, ya siya min wani ma a ƙasashen Turai in zuba 'yan haya. Murmushi Iman ta yi ta miƙe ta ɗauko mata ɗan kunne da Sadiq ya bata. Inna na buɗewa ta ce, "Wannan ai gwal ne, ai na kika samo, Iman?" Iman ta ce, "Shi ya bani." Inna ta zaro ido ta ce, "Mujahid ɗin?" Iman ta haɗe rai ta ce, "Sadiq dai." Inna ta saki wani kabbara ta ce, "Kin ga abin da nake nufi ko? To ai a zamanin nan wa zai maka haka? Wallahi ki riƙe yaron nan da kyau. Kai ko su Maimun kada ki yarda su san abin da kike ciki, balle wancan mutumin Mujahid. ‘Ya'yan Amadu ba wani tsoron Allah gare su ba. Duk ‘yan bakin ciki ne. Ki bar wannan gona ajiye miki. Ana nuna su Amadu dama cewa za su yi. A mayar tun da ba hankali ya ishe su ba.
Shi ma mutumin nan Mujahid yanzun nan za ki ga ya shigo wai gaishe ni. Bai san ni damuna yake ba. Maza ɗauka ki wuce da shi ciki. Bata rufe baki ba aka buɗe ƙofa, Abba ya shigo da sallama. Mujahid na biye da shi. Inna ta fure ɗan kunnen a ƙarƙashin kafet a hankali Iman ta ce, "Na kwana, Abba." Abba ya ce, "Lafiya Iman, na ji baki da lafiya, ya jikin naki?" Kallonta Mujahid ya da sauri ta ce, "Na ji sauƙi." Abba ya ce, "To Allah ya sauƙe." Ta ce, "Amin." Kallon Inna ta ce, "Inna, zan je ɗauko kayana." Inna ta ce, "To yi maza." Tashi ta yi ta nufi ƙofa ta fita. Mujahid ya fara danna waya ya kai kunne. Sai kuma ya miƙe ya fita yana cewa, "Hello." Iman na shiga falo ta nufi ɗakinta don har Daddy ya fita. Ganin bata ga motarsa a parking space ba. Tana ɗauko kayanta ta ji an buɗe ƙofa, ta juya da sauri tana kallon ƙofar ɗakinta. Can dai ta nufi ƙofar ta murɗa. Mujahid ta gani tsaye kusa da ƙofar ɗakin nata, za ta gudu ya fusgo ta waje. Fuska ɗaure ya ce, "Ni ɗanki ne da kike guduwa?" Kuka ta fara yi a rikice, ta ƙi yarda su haɗa ido ta ce, "Ba na son haka, ni ka sake ni yaya." Kallonta ya dinga yi kafin ya ce, "Me yasa kike gudu idan kin gani?" Sosai zuciyarta ke buga ta ce, "Ba komai, ni ka sake ni please." Ya sauke idonsa daga kallonta can ya ce, "Me yake damunki?" Da ƙyar ta ce, "Ni na ji sauƙi." Sake ta yi ya juya ya fita, ta durƙushe a wajen. Har sannan zuciyarta bai daina bugawa ba. Da yammacin ranar Iman na durƙushe bakin famfon Inna tana alwala, kamar an ce ta ɗaga kai ta ga Sadiq yana tahowa, da sauri ta rufe gashinta. Ta zaro ido, murmushi yayi yana isowa inda take. Murya can ƙasa ya ce, "Good evening dear. Sai yanzu za ki yi la'asar?" Bata ce masa komai ba ya tsaya bakin ƙofa. Ya yi sallama cikin muryarsa, Inna ta fito ɗaki tana amsa sallama. Shiga ya yi ta ce, "Au, amma au, sannu da zuwa Bukar, ashe kai ne." Ya zauna yana murmushi ya ce, "Ina yini kaka?" Ta ce, "Lafiya lau Bukar, ya aiki?" Ya ce, "Alhamdulillah, mun gode Allah." Ta ce, "To ya zafi, ko da yake ma akwai AC ko ina yanzu." Ya dariya ya ce, "Haka ne kaka." Ta ce, "To madalla, bari in kawo maka ruwa da lemo." Bata jira cewarsa ba ta ɗebo masa su a firij ta ajiye. Ta ce, "To na yi tuwo na ajiye maka, ina bacci." Wannan mutumin Mujahid ya shigo ya cinye shi. Sadiq ya yi murmushi ya ce, "Ki bari kaka, a wani lokacin sai ki yi min." Inna ta ce, To insha Allahu kuwa, yanzu ya maganar da muka yi rannan Bukar?" Sadiq ya ce, "Kaka, abbana baya ƙasar ne, ina jira sai ya dawo insha Allah sai a yi magana." Inna ta ce, "To da kyau, Allah ya maido da shi lafiya. Ai dama Bulasawa bai fiye zama ba aka ce. Baya can baya nan, to abinka da babban mutum fitacce." Yar dariya kawai Sadiq ya yi, sun fi minti 30 da Inna da ke ta bashi labarin da ya kamata da wanda bai kamata ba. Daga ƙarshe ya ajiye mata 20,000 ya mata sallama. Zaro ido ta yi ta ce, "Kai dai baka gajiya Bukar. Wancan ma da kaban har yau ba su ƙare ba. Wallahi suna can na adana su saboda yaran gidan nan. To ni dai na gode, Allah ya maka albarka. Ya ƙara maka buɗi." Yana murmushi ya ce, "Amin kaka, ni ma na gode." Inna ta ce, "To ka gaida uwarka kaji, wata rana duk za mu san juna idan Allah ya yarda. To ya sunan uwar taka?" Yana murmushi ya ƙasa da kai ya ce, "Hajiya Khadija." Inna ta ce, "La, sunan aminiyata a da kafin ta zama abun gudu. Allah sarki Hadiza, ko ana wace duniyar yanzu kuma?" Dariya kawai Sadiq ya yi yana kallonta. Inna ta ce, "Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe dai, amma Hadiza ba ta yi abin kirki ba. Ga son abin duniya Allah ya ɗora mata wai." Ƙofa ya nufa yana murmushi ya ce, "Sai na sake shigowa kaka." Ta miƙe da sauri ta ce, "To Bukar, a gaida gida, Allah ya maka albarka."
Ya amsa da amin ya fita. Kalle-kallen compound ɗin kawai Sadiq ke yi. Bayan ya fito, amma har ya kusa gate bai ga alamar Iman ba, gashi wayarta har sannan a kashe. Mota ce ta shigo gidan, direba ya fakin aka buɗe mota. Umma ta sako tare da Hajiya Balaraba suka buɗe bayan mota suka dinga fiddo da manyan ledoji. Gaishe su Sadiq ya yi, Umma ta kalle shi ta amsa tana ci gaba da fiddo da ledojin ya wuce su. Sai da suka nufi wajen shiga ɗin gidan, Hajiya Balaraba ta ce, "Waye wancan kuma?" Ta ce, "Kila wajen Yusuf ya zo." Hajiya Balaraba ta ce, "Dama Yusuf na gari? Ni na zata ai bai nan, duk na zo ba na ganin shi." Umma ta taɓa baki ta ce, "Yana nan, kin san bai fiya faran-faran da mutane ba. Ko yana gidan ma to idan bai ɗakin sa yana ɓangaren fitinanniyar kakarsu." Hajiya Balaraba ta ce, "Shi yasa, amma na fi ganin Mujahid." Umma ta ce, "Ko kwana 4 ba a yi ba aka gama wani kes a gidan nan. Wai Yusuf ya rasa wacce zai fito ya ce yana so sai 'yar wajen Aisha." Hajiya Balaraba ta zaro ido ta ce, "'Yar wajen Aisha kuma? To sai aka yi yaya?" Umma ta wani murmushi ta ce, "Ai ba zancen ma yanzu haka. Kakarsu dai ta ce ko bayan ranta ba ta amince da auren ba. Kuma a ranar na shirya na je wani waje aka ce in kwantar da hankalina, ba matarsa ba ce ba ma, wannan dai Hafsar ita ce matar shi. Kuma wai kwanan nan za a yi bikin. Ƙila a haɗa tare da na Mujahid tun da gashi ya mun kusa gama haɗa lefen nashi." Hajiya Balaraba ta ce, "Ke ma dai da ɗaukan makai. To me za ki wani damu a kan lamarin ɗan kishiyarki?" Umma ta ce, "Ashe ma baki gama sani na ba kenan. Duk kusancin mu Balaraba, ni zan so abu mai kyau ya raba Aisha da ‘yarta? Yusuf ai abu ne mai matuƙar kyau. Idan ya auri ‘yar wajen Aisha ai ba ƙaramin dace yarinyar tai ba. Ga arziki, ga shi da hankali, ga nutsuwa. To ina zan yarda ƙiri-ƙiri fa kun ga baƙin cikin da ta dinga nunawa lokacin bikin Siyama. Babu abin da ta taɓuka da bikin sai dai da ta leƙo ta koma. Da aka tashi kai Siyama ma ita ce ƙarshen tafiya sannan farkon dawowa, duk saboda hassada. Shi ne zan yarda abin kirki ya same ta ita ma? Ina ai tun da na ji an ce min ba matarsa ba ce hankali na ya kwanta. Sai ga kakarsu ma ta ce sam ba da yawunta ba." Hajiya Balaraba ta ce, "To alhamdulillah." Hajiya Balaraba ta shiga tera tiltilan ina wayas ɗin da suka siyo a kasuwa a ɗaya daga cikin akwatuna takwas da ke ɗakin Umma. Umma ta ce, "Dole ma Mujahid ya zo ya ƙara kuɗi. Don wannan da ya rage ba isa zai yi ba, don har gwal ina son mu saka a kayan. Ko da ɗan kunne da sarƙa da zobe ne kawai ban da awarwaro." Hajiya Balaraba ta ce, "Gaskiya kam za ma su fi ganin lefen da mutunci. To shi kogan na duba kayan ma ya duba kayan ma kuwa?" Umma ta ce, "Idan an gama haɗa sai su duba tare da uban shi. Kafin ƙarshen watan nan zan gama komai. Su tafi su kai gaisuwa tare da sadaki da uban shi." Iman na tsaye a kicin tana wanke plate a sink Ammi ta shigo ta ce, "Kina da card a wayar ki in kira Daddy? Na yi missing call ɗin shi. Kuma kati na ya ƙare." Iman ta juya ta kalle ta, da farko ta rasa abin da za ta ce mata ta yi. Can a hankali ta ce, "Amma wayana baya wajena tun kwana 3 fa." Amina kallonta da mamaki ta ce, "Baya wajenki, yana ina?" Iman ta ce, "Yaya ne ya amshi, ni kuma ban tambaye shi ba har yau." Ami ta wani haɗe rai ta ce, "Wato ke ba za ki ji magana ta a gidan nan ba ko Iman? Ba raba ki da Mujahid ba?" Iman ta ce, "Wallahi Ammi ni na daina kula shi a gidan nan, ki tambayi inna. Idan ma ya je faɗin inna shigewa ɗaki nake kon taho gida. Na daina zauna inda yake ma, kuma da ya amshi wayar ni ban tambaye shi ba har yanzu. Ban ma san wayar kuma ko ya ban ma san wayar ya bani yanzu." Amma ta ce, "To yayi kyau, zan ji ko shi ya siya miki wayar."
Iman ta ce wai don saboda Sadiq na kira na fa shi ne ya karɓe. Shiru Ammi ta yi tana kallon ta can ta ce to ina ruwansa da kiran Sadiq ɗin. Iman ta buɗe hannu alamar bata sani ba. Ammi ta juya ta fice daga kicin ɗin. Da rana anti ta shigo falon su Iman da sallama. Iman da ke cin abinci a falo ta ce sannu da zuwa anti. Anti ta ce wa Iman Ammi fa. Iman ta ce tana ɗaki direct bedroom ɗin Ammi anti ta wuce. Ammi da ke jera kayan guganta a press ta ajiye kayan hannunta ta ce, yanzu nake son gamawa in je in miki bangajiya hajiya sai kuma gaki. Anti ta ce ni ma bangajiya na zo miki ai. Gaisa suka yi anti ta zauna gefen gadon Ammi ta ce, Ala daɗi ya koma? Ammi ta ce eh tun jiya ya koma. Ya su Maimun fa kwana biyu ni ban ga Yusuf ba ko lafiya babu sallama. Anti ta yi murmushi don har sannan ta san Ammi ba ta ji abin da inna ta masa ba. Ta ce yana nan kuwa amma sati mai zuwa zai tafi Abuja aiki ne ya same mu in gaya miki. Ammi ta zauna ta ce wani aikin kuma? Anti ta yar dariya ta ce ɗanki ne ya yi min transfer ɗazu yana son mu fara haɗa masa lefe. Anti ta ce Yusuf? Ta ce eh fa. Ammi ta ce ikon Allah to Allah ya ba mu iko. Hafsat ce dai? Anti ta ce eh ita ce. Ammi ta dariya ta ce Allah ya yi kenan. Kwanaki fa nake tambayarsa ita ce min yayi shi fa ba ita zai aura ba. Na ce to wace ce? Sai ya ce min tana nan wata rana za mu santa. Anti ta ɗan yi murmushi ta ce to dai jiya ya yi ce min yayi Hafsa. Ammi ta ce to Allah ya sa albarka ya kuma sanya alkhairi. Sun ɗan taɓa hira daga ƙarshe anti ta yi ma Ammi sallama. Ammi ta raka ta har barkwani tana cewa sai ta leƙo ita ma tun daga wannan ranar. Iman ta fara wasan 'yar ɓuyar gaske da Mujahid. Fat ɗin yin ma gaba ɗaya ba ta son zuwa sai dole. Shi ma kai mata abinci take zuwa tana ajiye mata kuwa ko zaunawa ba za ta yi ba za ta juya ta bar wajen. Kwata-kwata ita dai ba ta son ma su haɗu. Da ta tuna maganganun Santa Halima da Rabi'a sai wani haushinsa ya daren mata wai yana son ta. Kai ta ma san kawai labarin Santa Halima ne, ta yaya za a yi ya so ta? Yanzu kam Sadiq ta wayar Ammi yake kiranta. Dama da ta ji ringin ɗin wayar za ta tafi da sauri ta duba ko shi ne. Tun muna complain har dai ta gaji ta daina. To uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.